Alaikum, barkanmu da zuwa Maths Hausa. Maths Hausa tana ƙoƙarin kawo lissafi sannan da bayani da Hausa ta yadda za a fahimta. Kamar yadda muka sani, muna nan akan darasinmu na trigonometry. Sannan ga shi za mu bayani akan angle of special angle of 45 degree. Shi wannan special angle of 45 degree ne muna samo shi ne daga isosceles triangle. Shi isosceles triangle yana da characteristics ne guda biyu. Za ka ga shi angle ɗin da yake side ɗin da yake da nan da nan, za ka ga they are equal. Wannan kuma is 90 degree. Za ka ga wannan degree ɗin is 45 degree, wannan ma is also 45 degree. Gani? So idan aka ce angle ɗin suna the same, kaga nan ma nan da nan za su zama iri ɗaya. To a nan sai ka yi amfani da Pythagoras theorem. Za ka ce A da kuma B da kuma C haka. Sai ka ɗauko wannan AC ɗin, sai ka rubuta ka ce AC squared equals to AB, ka tara da wannan AB ɗin, sannan ka tara da BC. In ka tara su, sai ka zo ka ga a to ai nan D D ne kawai, ka ce to D squared, nan ma zai zama D squared. So in ka haɗa, za ga D squared ga D squared, za ka samu 2D squared haka. Kaga a nan kana da wannan. So daga nan sai ka yi taking na square root. In kai taking ɗin square root on both side, za ka yi taking ɗin square root on both side. Ma'ana za ka zo ka ce ne nan kana da square root of AC haka, nan ma kana da square root of 2D squared haka. To anan za ka ga wannan da wannan sai su tafi, sai su barka da AC haka. Kaga nan ma wannan number ba ta da root, sai wannan. Kaga kana da D haka, nan kuma kana da root 2. Kaga wannan shine zama AC ɗin naka. In ka zo sai ka ɗauke shi, sai ka saka shi a nan, kana D root 2. Kaga a nan kenan abin da kake da shi. So daga nan sai ka koma, sai ka je kai magana akan magana ake akan ratio. In kana magana akan ratio, shine kake magana akan kaman sin 45 degree, sannan kake magana akan cos 45 degree, sannan kake magana akan tan 45 degree. To a nan abin da za ka duba shi wannan, in ka kalli angles ɗin a nan, cos 45 degree, opposite over hypotenuse. Kaga opposite ɗinka a nan shine D, hypotenuse ɗinka kuma kana da D da kuma root of 2. Kaga a nan za su baka da 1 over root 2 kenan in ka kashe nan da nan. So nan ma abin da za ka samu kenan, kaga shi adjacent over hypotenuse, shi ma za ka samu ne, za ka samu D over D root 2. Ka gani? Kaga kana da 1 over root of 2. So shi kuma a nan in ka kalle shi, opposite over adjacent, opposite over adjacent, sannan shi wannan za ka samu ne kawai D over D. Kaga wannan zai zama equals to 1. So shi ne kenan. Kaga this is abin da za ka samu kenan akan trigonometrical ratio. So kaga idan kuma za mu nemo misali inverse ɗinsu, inverse ko kuma mu ce reciprocal ɗinsu. In muka nemo reciprocal ɗin, idan muna neman 1 over sin 45 degree, kaga zai zama kenan kawai is equals to 2. In kai taking ɗin wannan za su dawo kai taking reciprocal ɗinsu. Nan kuma kana da 1 over cos 45 degree, shi ma nan kana da kawai 2. Shi kuma wannan 1 over tan, shi ma kana da equals to 1, saboda 1 over 1 is 1. To amma fa daga identities, from identities, mun san cewa sin over cos zai ba mu tan.
Sannan kuma kun san cewa 1 over tan shi kuma zai ba mu cot. 1 over tan zai ba mu cos. Sannan muna da 1 over sin, shi kuma zai ba mu cosec. Sannan shi kuma 1 over cos, shi kuma zai ba mu sec. Kun ga a nan kenan, kun ga kenan a nan gurin muna da cosec 45 degree, kaga is equals to kawai direct to 2. Nan ma kaga in muka samu sec 45 degree directly equals to 2. Nan kuma in muka samu cot 45 degree is equals to 1. So wannan shine a taƙaice. Kada a manta da sunan tashar ɗin tamu ta Maths Hausa TV. A danna mana subscription domin a samu sabon darasi idan mun saka. Mun gode.